Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Yau kusan kwana 5 kenan nake son na yi wannan bidiyo din, amma na kasa saboda ina ta contemplating na yi ko kar na yi. To amma bayan da Ƙauran Bauchi, wato Gwamna Bala Muhammad, ya saki wani bidiyo a yau ɗin nan, na ƙara samun ƙarfin gwiwa don na isar da wannan saƙon ta inda ya dace kuma a hanyar da ya dace. Your Excellency Gwamna Abba Kabiru Yusuf, wata 'yar takaitacciyar nasiha ce nake son na maka. Ba lalle ta riske ka ba, to ina fatan Allah ya sa ta riske ka. Idan ta riske ka, ka saurare ta da kunnen basira. Kai babba ne kuma mu ba mu kai ma mu gaya maka gaskiya ba. Sai dai na gaba da mu su gaya maka ko na gaba da kai. Wannan tunatarwa ce. Your Excellency, lokacin da ka fito takara a Kano, ka tsaya takarar zaɓe. Idan baka manta ba, kana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka kafa tarihi a Najeriya gaba ɗaya na gwamnan da ya fi kowanne samun ƙalubale, sannan gwamnan da ya ci zaɓe ba a taɓa tunanin zai iya cin zaɓe ba. Sannan ka kafa tarihin gwamnan da aka nuna wa soyayyar da an daɗe a Kano ba a nuna ma wani ɗan adam irin wannan soyayyar ba. Mata suka ringa fitowa daga gidajen aurensu suna zuwa gurin rally ɗinku. Aka dinga sakin matan aure saboda suna "Abba gida gida, Abba gida gida." Mata da yawa a Kano sun rasa aurensu a dalilin gwamnatinka, a dalilin a tsaye da kai takara, a dalilin ka ci gwamna. A wancan lokacin, mai girma gwamna, abu biyu zuwa uku ne ya riƙe imaninku da kyau. Shine na farko tawakkali. Kun yi tawakkali, kun fawwala wa Allah lamuranku. Sannan watakila na biyu, kun yi trusting cewa Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya so. Gwamna Abba, idan baka manta ba, har sai da aka je kotu aka dinga ganin ma ai tun da gwamnatin yanzu ta APC ce za a karɓe kujerarka a danka musu. Amma even a kotun inda ake ganin ma su ne da federal government din, amma ba a iya karɓe maka kujerarka ba. Yanzu gashi ka zama gwamna, alhamdulillahi, Kano tana alfahari da kai, Kano tana murna. Gwamna Abba, ina son in gaya maka wani abu akan Kanawa. Kanawa 'yan halak ne. Wallahi in dai kai musu sai sun maka. Ma'ana idan kai musu daidai sai sun maka daidai wallahi, in kai musu ba daidai ba wallahi sai sun maka ba daidai ba. Gwamna Abba, mutanen Kano ne suka zaɓe ka, ƙuri'a ba ƙuri'a ta wasa ba. Mutanen Kano ne suka fito suka ce wallahi sai an baka takararka, kuma sai da aka baka. Saboda sun kafa, sun tsare, sun yi zaɓe, sun raka. Duk abin da za su yi dan su tabbatar cewa ƙuri'ar su ba ta tashi a banza ba sun yi, mai girma gwamna. So mai girma gwamna, wani intimidation, wani soki burutsu ko wani threat bai kamata ya girgiza ka ba. Wallahi mai girma gwamna, tun da Goodluck Ebele Jonathan ya faɗi zaɓe, shi ma kuma jagora mai girma Kwankwaso ya faɗi zaɓe a lokacin da yake ganin watakila babu wani kamarsa kuma ba wanda ya isa ya ƙwace, haka ya ɗauka ya ba da. To ina ganin wannan kaɗai ya ishe ka ishara ka gane cewa Allah ne ke ba da mulki. So da haka gwamna, ka kwantar da hankalinka. Tafiyar ku da kuke yi ta NNPP tafiya ce ta amana, tafiya ce ta gaskiya, tafiya ce ta adalci. Even though mun fahimci cewa siyasa yanzu ba party ba ne ba, because party din kamar rotation ne ake. Yan PDP dai su ne yan APC, yan APC su ne yan PDP, haka dai cakuɗe ne ya ce idan yau ta yi musu daɗi a can su dawo nan, sorry, in a can ba ta yi musu daɗi ba su dawo nan, in a nan ma ba ta yi musu daɗi ba su koma can. So don haka ba magana ake ta party ba, magana ake ta personality. Mu ba partyn ka muka zaɓa ba, Your Excellency, ba mu zaɓi partyn ka. Akwai mutane da yawa masu irin ra'ayina, ba party ɗinka muka zaɓa ba. Wallahi credibility naku muka duba. Mai gidanka Kwankwaso ya kamanta iya abin da zai iya kamantawa a matsayinsa na shugaba. Muka duba wannan perception din, sannan muka kuma kalli waye kai. So da haka mai girma gwamna, duk wanda ya zaɓe ka ya zaɓe ka ne ba don kuɗin ka ba, ba don ka bashi wani abu ba, ba don an bashi tsoro ba. Ƙauna ce da yarda ta sa muka zaɓe ka a Kano. Da haka mai girma gwamna, ka daina jin tsoro, ka rabu da waɗannan maganganun. Duk wanda ba zai zauna a NNPP ba ya fita ya tafi, ka zauna. Bi iznillahi ta'ala, Allah da ya baka a wancan karan shi zai baka a wannan karan. Kuma mutanen Kano suna nan, kuma muna ganin abin da ake yi, mu ba makafi ba ne ba. Ai duk wanda yake a Kano ya san canjin da ka kawo a cikin wannan dan kankanin lokacin. Duk adawan mutum wallahi ya san gaskiya akan ka. Haka mai girma gwamna, ka kwanta ka huta, kai focusing attention ɗinka akan ayyukan da kake yi. Kano is happy. Duk wanda kaga baya kaga yana fatan wannan matsalar ta afku, wallahi tallahi duk so suke a rubuta ka. Ka san su waye su Ganduje. Your Excellency, ka san ba za su baka takarar gwamna a jam'iyyar su ba. Forget about wai ka zo a matsayin ka na gwamna, ka san kai ba dan.
Ɗan ta'adda bane. Astaghfirullah, ba ka nake sance ba. Wato so nake ce kai ba ɗan rigima bane. Wancan kalmar a erasing ɗinta, ba haka nake sance ba. So nake ce kai ba ɗan rigima bane, Your Excellency. Ba za ka iya rigima ba, ba za ka iya tashin hankali ba, ba za ka iya wato wannan tumasancin da ake na siyasa ba. So a ƙarshe haƙura za ka yi. Saboda me? Saboda a zauna lafiya, saboda kai interest ɗin mutanen shine a zuciyarka. Su kuma ba haka bane ba. Su kuma za su iya sacrificing kowa da komai don samu abin da suke so. Da haka, mai girma gwamna, ka yi zaman ka a party ɗinka. Allah da ya ɗora ka zai maida ka da izinin Allah. Duk wanda ya daidai zai ga daidai. Mun san kuma kayi, kuma muna yi maka addu'a da fatan alkhairi. Gwamna Abba, duk inda ka wuce fa mutane haka suke yi, haka ake yi, daga hannu ake ana maka addu'a. Duk inda ka wuce a Kano addu'a ake maka. Wani gwamna aka yi irin wannan? Ko Malam Ibrahim Shekarau ai ba a mai sanda aka yi maka ba, Your Excellency. Haka, Your Excellency, muna tare da kai 100%. Ka zauna a party ɗinka, ka rabu da wannan maganganun. Ka tuna cewa Allah ke bada mulki ga wanda ya so a san da ya so, kuma Allah ke kwacewa. Idan Allah ma ya ga dama ma sai ka mutu mu rasa gaba ɗaya. To da haka ka daina jin tsoron su. Abinda Kauran Bauchi ya kamata kai ma ya zame maka wato point of encouragement. Allah ya baka sa'a, mai girma gwamna. Muna maka fatan alkhairi, kuma kamar yadda muka fito muka zaɓe ka, za mu bi ka mu zaɓe ka duk inda kake insha Allah. Allah ya baka sa'a, kuma Allah ya sa kana tare da Allah kamar yadda muke fatan Allah yake tare da kai. Assalamu alaikum warahmatullahi.